Wannan kuma yake ƙara bayyana mana cewa a duk abin da muka dogara ga Allah, kar mu yi rauni a cikinsa. Kuma kula ga wannan, akwai muhimmin skill, wato ƙwarewa da ke da muhimmanci shi ma yanzu ga matasa da duk wani wanda yake karatu ko sana'a ko yake kasuwanci ko kuma ya fito da wata sabuwar basira. Shine a ka'ida na addini, a rayuwar duniya kullum ya zama muna ba wa optimism muhimmanci akan me? Pessimism. Optimism shine ka riƙa believing cewa kowane abu mai iya yiwuwa ne inda na alheri ne. Duk abin da na nema, Allah zai iya bani. Duk wahalan abu yadda ake tsoro, ba dai mutum na yi ba, to insha Allahu ni ma zan yi. Kasuwanci kaza duk da ake tsoro, a'a, ba dai wane yayi ba, to ni ma insha Allahu zan yi. A ka'ida optimism iya da muhimmanci. Shi yasa a ka'ida wasu sai su bi pessimism. Pessimism shine ka zama daga an kawo abu sai ka duba, kai, worst case scenario, kai, wannan fa ba zai yi ba. In je medicine a yanzu, gashi kuma daman ni yanzu ina da BP ma, an ce ina da shuga, ciwon shuga, kuma in tafi na yi medicine, ina mutum zai iya? Tun bai fara ba ya ce ba zai iya ba. Tun fa bai fara ba kuma ya ce shi ba zai iya ba. Ina aka taba haka? Shi yasa a ka'ida waɗanda ake cewa optimistic thinkers, masu tunanin kowane abu sai sun yi ƙoƙari kuma sun san Allah zai ba su nasara su yi, na farko a kasuwanci su suke nasara, na biyu a shugabanci su suke nasara, na uku a neman ilimi su suke nasara, na huɗu a entrepreneurship su suke nasara, na biyar a kirkiran abu na technology a duniya su suke nasara. Saboda me? Saboda wanda suke da pessimistic thinking ko pessimistic thinkers, masu tunanin ba zai ba, kana ka sai ce ai wannan ba zai taɓa yiwa ba, ina mutum a je za a tafi duniyar wata, ina za a iya yin wannan? Wanda ya yi jirgin sama, inda tunaninsa cewa kawai ba zai yi ba ne, da ba a yi jirgi ba, da ba a yi ba. Wanda ya yi intanet, da bai yi ba. Wanda ya yi mobile phone, da bai yi ba. Shi yasa optimistic thinkers su suke canja duniya, su suke yin nasara a rayuwa, a shugabanci, a ko menene. Duk wahalan abu, duk lalacewarsa, kar ka ce ba zai yi ba, ka dogara ga Allah, ka yi ƙoƙari. Yanzu misali, ko a nan duniya mu ɗauka, yanzu inda shugabannin ƙasar United Arab Emirates, inda muke cewa Dubai, inda su pessimistic thinkers ne, da ƙasar ta zama abin da ta zama? Shekara 40 a nan fa kawai sahara ne, ba ma mai sha'awan zuwa. Yau duk inda ka zaga Turai a duniya ana son zuwa Dubai. Amma me tsarin su? Shine taken su in suna abu sai su ce "Nothing is impossible." Wato a dictionary su babu abun da ba zai ba sai an gwada. In dai ba Allah ne ya ce ba zai yiwu ba, to babu abun da ba zai yiwu ba. Nothing is impossible. Sai su ce impossible means I am possible. Ai in ka ce impossible, me farkon letters biyu? I am. To in ka ce ga I, ga M, ga possible, ya zama I am possible. So impossible din ma da kansa cewa I am possible, shi ma da kansa haka ya fada. To me yasa zaka ce impossible? Shi ma da kansa ya ce I am possible. To shine tunanin. Yanzu irin vision na Saudi Arabia, Ru'uya 2030 da suke da shi, in ka ga abin da suke za ka sha mamaki. A nan gaba shekara 6 za ka sha mamaki abin da Saudiya za ta zama. Yanzu fa akan kawai area ne na artificial intelligence suka yi investing 40 billion USD. Dan ɓangare ɗaya ne na technology, ya fi budget ɗin Najeriya a 2024. Dan artificial intelligence ba fa harkan ilimi ko kiwon lafiya ba, AI kawai 40 billion USD, kuma suna buƙatar zama na ɗaya a duniya. Me wanda yake nuna maka shine mu zama optimistic thinkers. Ka zama optimistic person, kar ka taba zama pessimistic person, ka zama optimistic. A inda ake zama pessimistic thinker shine in za ka saba Allah, sai ka tuna akwai azaba a lahira. In za ka bi Allah, sai ka zama optimistic thinker, shine ka zama bainal khawfi war raja, sai ka riƙa hada biyu. Amma a duniya kar ka kore abu da cewa ba zai iya yiwa ba. Kuma da wannan annabawa suka yi nasara, da wannan mutane da yawa suka yi nasara. Inda misali Nelson Mandela ya zama pessimistic thinker, da bai kawo juyin juyi hali da ya ba a ƙasar South Africa. Amma da kansa yake cewa, "I am very optimistic about the future." Ya ce tafiya da nake shi ne ina kallon rana a sama kuma ina jefa kafa ta gaba, bana kallon baya.
Zan ɗaga kai na kalli sama kuma na yi tafiya gaba. Da haka yi nasara. Muhammad Ali marigayi da ya tashi a America, wanda ya rasu wajen 2015-2016, the boxing master, the ring master, inda abubuwan da ya yi a America bai zama optimistic ba, da ba zai iya yi ba. An ƙwace belt ɗinsa, aka kore shi a ƙasar, aka ɗaure shi, ya tsaya tsayuwar daka akan sai ya kare launin baƙar fata, kuma sai ya bayyana addininsa. Babu wahalar da bai sha Amerika ba. Ya yi ɗauki case har Supreme Court, ya yi winning. So shi sa duk wani baƙar fata yau da ke samun dama Amerika ya sarara, babu kokwanto akwai gudumawar marigayi Muhammad Ali. Inda cewa ni kaɗai ne ba zan tunkari ƙasar nan ba, da bai canja ba. Ko kai kaɗai ne, in manufarka na da kyau akan abin da ka sa a gaba, Allah yana taimakon ka. Shi yasa yana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa shi soft skill ne. Optimism soft skill ne da ke da matuƙar muhimmanci. Da shi Warren Buffett ya nasara, ya ce dukkan nasara ta shine most successful modern investor a cikin history a yanzu, modern history a America yake. Ya ce success ɗinsa ya same shi dalilin optimism ne.